Malami, wani bawan Allah, wani malami mutum Kaduna, ana ce masa Malam Musa Yusuf, ana masa laƙabi da Asadus Sunna. Ya faɗo su maganganu akan cewar mu tsaya a yi ɗan arewa. Ya ce ya tambayi ɗalibansa, amma 'yan arewa waye zai iya cin zaɓe? A zaɓi wanda lallai 'yan arewa su tsaya su dage su zaɓi wanda zai iya cin zaɓe. A take a gurin ya tambayi almajiransa, wane ne zai iya cin zaɓe a 'yan takarar arewa? Mu kuma mun san 'yan takarar shugaban ƙasar Najeriya a arewa yanzu guda biyu ne, daga mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso sai Atiku. A take ɗalibansa suka ce Atiku. Wannan shi ya nuna ra'ayinsa ra'ayinsu ne, kuma ya buga sitam akan wannan ra'ayinsu. To malam ya shigo huruminmu na siyasa.
Don ma cin zaɓe
Ya ka ji, ai tsaya ka ji, ai huruminmu ya shigo. Shi yanzu tun da yake zama a masallacinsa yana karatunsa na sunna, mun taɓa sa masa baki tun da mu ba malamai ba ne? Amma tun da ya shigo gonar da muka fi ƙwarewa, to yanzu za mu gaya masa yadda karatun yake. Da farko ni ma zan yi aro in tsalle in shiga taka gonar. A last program ɗina akwai aya Alƙur'ani da na jawo lokacin ban san yayi wannan maganar ba, amma yanzu tun da ya shigo bari na bashi amsa da yaren da ya fi ganewa. Ya ce ya lissafa adadin rumfunan zaɓen Najeriya. Shi Malam Musa Yusuf Asadus Sunna ya faɗi adadinsu, ya ce ko ejen guda bibi za a ɗauka aƙalla da suka buga a calculator su ta gurin, sun ce sai an kashe a kan ejen kaɗai aƙalla kuɗi naira biliyan 14, banda abubuwan da za a yi da sauran tsarabe-tsarabe. To a 'yan takarar arewa waye yake da wannan kuɗin? Ban zaci zan ji maganan nan a bakin ɗan ƙaramin ƙolan almajiri ma, ballantana wanda ake masa laƙabi da Asadus Sunna, a ji wannan maganar a bakinsa. Na yi mamaki ƙwarai da gaske da na ji wannan maganar a bakinsa. Da farko dai, kamar da na gaya maka, zan ari irin yaren da ya fi ganewa. Wannan maganar tasa kamar ta ci karo da faɗin Allah: a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim, wa qala lahum nabiyuhum inna Allaha qad ba'atha lakum taluta malika, qalu anna yakunu lahu mulku alaina wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu wa lam yu'ta sa'atan min al mal. Kaji abin da Yahudi suka faɗa, Talutu ba shi da kuɗi. Sai annabin Allah ya ba su amsa, qala inna Allah astafahu alaikum, yace duk da bai da kuɗi Allah ya fifita shi akan ku, wa zadahu bastatan fil ilmi wal jism. To Malam Musa Yusuf Asadus Sunna, kaji abin da yake su ne features, su ne abubuwan da ake kallo a matsayin qualities na leadership, shine mai ba kuɗi ba ne. Sai Allah ya ci gaba da cewa wallahu yu'ti mulkahu man yasha. Allah shi yake bada mulkinsa ga wanda ya so, ba kuɗi Allah yake kallo ya bada mulki ba. Wallahu wasi'un alim. Allah mai faffaɗan sani ne da ba wanda yake da sani kwatankwacin na Allah maɗaukakin sarki. Yanzu kai ka ce wa yake da kuɗin da zai iya ciwo zaɓe, shi kuma Allah ya ce da aka ƙalubalanci Talut da cewa bai da kuɗi, Allah ya ce ni nake ba da mulki na san yadda na so ga wanda na so. Kuma ina malam ya mance wacce aya: qul allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Malam Musa Yusuf, ba sai na fassara maka ita ba, ina ka kai ta ka zauna kana lissafin Atiku ne yake da kuɗin da zai ciwo zaɓe?
To ba irin ko ya
Bari in gama, bari na gama, bari na gama, bari na gama.
Ga mai kiba Malam Ali.
Aya na jafa ba mai tsaya.
yanayin Siyasar ƙasar da ya
Yaran fa na ɗauka, ba mai ba da mulki sai Allah.